نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan darasin shine na 13 na karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alƙadi Iyad bin Musa, Allah maɗaukake masa rahma. Za mu ci gaba a tsakanin shafi na 25 zuwa 27 da shida. Kuma wannan darasin bayanin babu kamar annabi ne, babu kamar manzon Allah. Wannan darasi yana ɗauke da bayani akan cewar babu mai kama da annabi Muhammad. Ya ce wa qad ikhtalafa al-mufassirun, malaman tafsiri sun samu saɓani, wa ashabul ma'ani da masana a harshen larabci, fi qawlihi ta'ala, game da aya ta 56 ta suratul ahzabi, inda Allah madaukake ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Lalle Allah da mala'iku, lallai Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi Muhammad. Babu shakka wannan ayar tana cikin ayoyi waɗanda suke tabbatar da babu kamar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don ba za ka taɓa samun wata aya da Allah maɗaukake ya faɗi irin wannan magana ba, sai dai ita wannan ayar da Allah yake magana akan annabi kaɗai. Lallai Allah da mala'iku suna salati ga manzon Allah. A wannan yana nuna darajar annabi Muhammad. To amma kamar yadda Alƙadi Iyad ya faɗa, malaman tafsiri sun samu saɓanin fahimta game da fassarar ita ayar, wato yadda za a fassara ayan. Hal yusalluna, shin da aka ce suna salati, raji'atun ala Allah ta'ala wal mala'ikati, wannan kalma suna salati tana komawa ga Allah Maɗaukaki da mala'iku ne, amla, ko kuma a'a, ita kalmar tana komawa ne ga Allah shi kaɗai? Fa'ajazahu ba'dhum, akwai malaman da suke halatta cewar da Allah da mala'iku suna salati. Wannan daga cikinsu akwai al'imamu Shafi'i da mabiyansa, Allah Maɗaukaki ya musu rahama. Al'imamu Shafi'i yana cikin malaman da suke ganin idan ka ce Allah da mala'iku suna salati ga annabi Muhammad baka yi laifi ba, domin zahirin ayar kenan abin da ta nuna. Zahiri abin da ta nuna kenan. Wa mana'ahu akharun, amma wasu malaman sun hana.
Ko da shike ayat ta zo a haka, amma idan zaka fassara fa ba za ka fassara ta a haka ba, sai dai zaka ce lalle Allah yana salati wa mala'ikatu, kuma mala'ikunsa suna salati. Kaga ba za ka haɗa Allah da mala'iku a kalmar salati ɗaya ba. Wannan ita ce fahimtar al'imam Abu Hanifa da mabiyansa. Me dalili? Sai Alƙadi Iyad ya ce li'illati tashriki, saboda illar haɗa Allah da halittansa a cikin aiki ɗaya. Wato ba za ka haɗa Allah da mala'iku a cikin aiki guda ba, ba a daidaita Allah da mala'ikunsa. Wannan ita ce fahimtar al'imam Abu Hanifa da ma wasu malamai masana harshen Larabci. Ya ce wa khassu bamira, sun keɓance lamirin bil mala'ikaci ga mala'iku kaɗai, domin lamiri yana komawa ne li aqrabi mazkurin. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, kaga yusalluna yana komawa ne ga mala'iku kawai. Wa qaddarul aya, saboda haka yadda suke kaddara ita wannan ayan, yadda za a fassara ba yadda za ka karanta ba. Wajen karatu dole haka za ka karanta, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Amma wajen fassara fa lalle sai ka fassara inna Allaha yusalli, Allah yana salati, wa mala'ikatahu yusalluna, kuma mala'ikunsa suna salati. Kaga baka hada Allah da mala'iku a kalmar salati ba. Allah ya sa mun gane. Wato wannan a ka'ida ta Larabci, ja'alu khabar sani dalilan ala khabaril awwali, wanda shine fahimtar al-Imam Abu Hanifa. Tunda abin da Allah yake yi, ya za mu yi mu gane abin da Allah yake yi, abin da mala'iku suke yi, to amma ba za a daidaita su ba. Saboda haka sai a ce inna Allah yusalli wa mala'ikatahu yusallun. To wannan fahimtar ta zo ne daga malamai, manyan malamai kamar su al-Imam Shafi'i, al-Imam Abu Hanifa, Allah madaukake musu rahama. Abin da ya tabbata, abin da ya inganta shine fassarar da aka samu ta Abul Aliya. Abul Aliya kuwa yana cikin tabi'ai, saboda haka zamaninsa ya gabaci zamanin al-Imam Shafi'i, haka nan ma al-Imam Abu Hanifa, tunda shi wannan tabi'i ne babu ko shakka. Bayaninsa za ka gani a littafin Fathul Bari a mujallar na 11 shafin 130. Ibn Hajar ya kawo wannan matsalar, ya yi bayani a kanta. Mai ce fahimta mafi inganci? Yana cewa aulal aqwal, fahimtar da tafi dacewa musulmi ya ɗauka ita ce fahimtar Abul Aliya, wanda ya yi zamani da sahabban Annabi Muhammad. Za ka koma ne ga ma'anar salati ita kanta, me ake nufi da salati? Inna ma'ana salatillahi ala nabiyyihi sana'uhu alai. Idan aka ce Allah yana salati ga annabi, me ake nufi? Allah yana yabon manzon Allah, wa ta'zimuhu, kuma Allah yana ƙara girma ga Annabi Muhammad. Allah yana ƙara yabo ga annabi, yana kuma ƙara masa martaba. Wannan shine ma'anar salati. Ba wai kamar yadda mu muke salati, Allahumma salli ala Muhammadin, haka shi ma Allah yake ba. Wannan kuskure, ya kamata mu sani. Wannan dalilin ma yasa al-Imam Abu Hanifa yake cewa kada ka daidaita ma salatin Allah da salatin mala'iku ta wajen fassara, don asali ba ma haka ba ne. Idan aka ce Allah yana salati, ba wai Allah yana cewa Allahumma salli ala Muhammadin ba ne. Ya kamata mu gane me ma'anan Allah yana salati. Allah yana yabon manzon Allah, kuma Allah yana ƙara girma, yana ƙara daraja, yana ƙara martaba ga Annabi Muhammad. To idan aka ce salatul mala'ika, mala'iku suna salati fa, idan aka ce mala'iku suna salati, me ake nufi? Talabu zalika lahu min Allah, suna ƙara roƙon Allah ne. Wato mala'iku suna cewa ya Allah, ka ƙara ma Annabi Muhammad daraja. Shine abin da mala'iku suke. Dama shi abin da Allah yake ma annabi shine ƙara masa daraja. To mala'iku suna cewa Allah ka ƙara masa daraja. Wal muradu talabu ziyada la talabu asla salati. Ba wai mala'iku suna cewa Allah ka yi ma annabi salati Ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, ba haka ba ne. Mala'iku suna roƙon Allah ya ƙara ma annabi sallallahu alaihi wasallam daraja. Wanda shine ma'anan inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Salatin Allah ba kamar salati ne gare mu ba. Salatin Allah subhanahu wa ta'ala yabo ne ga manzon Allah da ƙara darajar annabi Muhammad. Don haka kullum salati da muke yi muna cewa Allah ka ƙara darajar manzon Allah. Kaga dai muke cewa Allahumma salli ala Muhammad, wato kana cewa Allah ka ƙara yabo ga manzon Allah, kuma Allah ka ƙara martaban annabi Muhammad. Kuma in ka lura babu shakka babu ɗan adam kamar sa, babu ɗan adam kamar annabi Muhammad. Kaga kenan babu shakka salatin yana tasiri. To dalili na 12 daga cikin ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna ɗaukakan kimar annabi Muhammad ta bayanin Alƙadi Iyad shine bayani na gaba. Ya ce waruwiya wa qad ruwiya an Umar, kuma haƙiƙa an ruwaito daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, annahu qala, Sayyidina Umar ya ce min fadilatika inda Allah, yana daga falalarka ya kai annabi, falalar da ka samu a wurin Allah, an ja'ala ta'ataka ta'atahu, Allah ya saka biyayya gare ka tana daidai da biyayya gare shi. Wa ya faɗi wannan? Sayyidina Umar. Faqad qala ta'ala fi nisa'i, Sayyidina Umar ya kafa hujja da aya ta 80 ta suratul nisa'i, man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzon Allah to haƙiƙa ya bi Allah. Wato abin da za mu lura, shi Sayyidina Umar Allah ya ƙara masa yarda, saboda tsananin son manzon Allah, a ranar da Allah ya karɓi ran annabi Muhammad ya samu rikicewa. Sayyidina Umar babu shakka ya samu tashin hankali mai tsanani wanda ta kai ga ya kiɗime a lokacin da aka ba da labarin Allah ya karɓi ran annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan labarin ya zo ta bayanin Aisha matar manzon Allah, ita da kanta ta faɗa, wanda za ka gan shi a Sahihul Bukhari, babu ƙaulin nabi, inda annabi yake cewa law kuntu muttakhidan khalilan. Wannan hadisin inda al-Imam Bukhari yake bayani a kansa, sai kawo hadisin Aisha, hadisi na 3667. Ranar da Allah ya karɓi ran annabi sallallahu alaihi wasallam, faqama Umar, Sayyidina Umar sai ya miƙe. Babu shakka sahabbai da yawa sun samu tashin hankali, amma na Sayyidina Umar daban ne. Sayyidina Umar yana cewa wallahi ma mata Rasulullah, na rantse da Allah manzon Allah bai rasu ba. Sayyidina Umar yana faɗi, kaga ya kiɗime. Aisha ta ce wa qala Umar, shi kansa Sayyidina Umar sai da ya faɗa ya ce wallahi ma kana yaqa'u fi nafsi illa zalika. Bayan hankalinsa ya kwanta, an ce masa Sayyidina Umar ga abin da kake cewa manzon Allah bai rasu ba. Ya ce na rantse da Allah a lokacin da nake faɗin maganar iyakan abin da ya shiga raina kenan. Kaga kenan ya kiɗime. Yana cewa wala yab'athannahu Allah, Allah zai sake dawo da shi. Don haka duk mutanen da ke maganar Allah ya karɓi ran annabi, fala yaqta anna aydiya rijalin wa arjulahum, annabi zai yanke hannuwan mutane da kafafunsu saboda sun yi shishigi ma al'amarin addini. Kaga babu shakka sai na Umar ya samu tashin hankali. Sai Allah ya kawo sayyidina Abubakar. Lokacin sayyidina Abubakar ya shiga ya tabbatar manzon Allah ya rasu, ya zo ya tara sahabbai, ya yi huɗuba, ya karanta ayoyin Alkur'ani, sai Sayyidina Umar hankali ya dawo gare shi. To wannan bai sa Sayyidina Umar ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa ba, ya dinga kuka. Sayyidina Umar yana ta kuka. A wannan kukan da yake yi yana begen manzon Allah. Wannan bege da yake ma annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikinsa ya ƙirga abubuwa 10 waɗanda suke nuna babu kamar manzon Allah. Kaga kuka yake yana faɗin hujjoji waɗanda suke nuna babu mutum kamar annabi, saboda babu wanda ya kusanci manzon Allah irin sayyidina Abubakar da Umar. Saboda haka idan aka ce Allah ya karɓi ran manzon Allah, ba abin mamaki ba ne sayyidina Umar ya samu tashin hankali.
So wannan kuka da yake ya faɗi waɗannan abubuwa guda 10, duk da cewar labarin yana da rauni, amma masana hadisi sukan kawo shi. Kamar misali Alqadi Iyad a nan, kaga bai kawo labarin gaba ɗaya ba, sai dai kawai ya gutsuro mana, ya ce wuya an Umar. Dama idan malaman hadisi suka ce an ruwaito, to alamar da take nuna maganar ba ta da asali. Domin idan aka ce an ruwaito, ba a ce wane ya ruwaito ba, kaga ya gwada labarin ba shi da isnadi. So asali labarin ba shi da isnadi, amma malaman hadisi suna amfani da wannan labarin saboda me? Saboda duka abubuwan guda 10 nan da Sayyidina Umar ya ƙirga suna da hujjoji ingantattu ta hadisan manzon Allah. Zaka gani a littafin Al-Madkhal na Ibn al-Hajj, yana juz'i na 3 shafi na 230. Zaka gani a littafin Ihya Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali. Al-Imam al-Ghazali ya kawo labarin gaba ɗaya. Haka kuma sharhin da aka yi ma Ihya Ulumuddin, kamar misali Ithafus Sadatul Muttaqin bi sharhi Ihya Ulumuddin, littafin Murtada Az-Zubaidi, yana mujallar nabi shafin 109. Daga cikin waɗanda suka yi takhrijin Ihya Ulumuddin akwai Al-Hafiz al-Iraqi, wanda ya rasu a hijira ta 806, kamar shekara 639 da suka wuce. Yana cewa huwa garibun bi tulihi min hadisi Umar. Babu shakka labarin yana da rauni ta cewar ta gefen isnadi. Sai ya ce wa huwa ma'rufun min aujihin ukhar. Amma idan ka dubi maganganun Sayyidina Umar yayi, zaka ga cewar maganganun suna da hujjoji ta wasu fuskoki da aka samu na hadisan manzon Allah. Sayyidina Umar sumi'a ba'da wafatin Nabi, yanda labarin ya zo bayan rasuwar manzon Allah, ya ƙulu wa huwa yabki. Sayyidina Umar yana kuka, sai yana faɗi, ya ƙirga abubuwa guda 10. Ya ce na ɗaya, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Kaga yana begen manzon Allah. Bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, laqad kana laka jiz'un. Bazan manta ba, akwai kututturen da ka kasance taqtubun nasu alai. Idan za ka yi wa mutane huɗu ba, sai ka hau wannan kututture ka gabatar da huɗu ba. Falamma kasuru, a lokacin da mabiyanka suka yi yawa, ittakhassa minbaran, sai ka sa aka yi maka mimbari. Tunda an yi mimbari ba, litusmi'ahum, saboda mimbari ya fi tsawo ta inda manzon Allah idan ya haushi zai isar da sako ga duk mutanen da suke wurin. To saboda ka bar wannan kututture, fahannal jiz'u, wannan kututture ya dinga ihu lifiraqika, saboda kawai ka rabu da shi, inji Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Hatta ja'alta yadaka, bai bar kuka ba a gaban mutane sai da ka sauko daga kan mimbarin da aka yi maka. Wa ja'alta yadaka alaihi, ka ɗora hannunka akan wannan kututturen, fasakana, sai ya nutsu ya daina kuka. Sai na Umar ya ce fa ummatuka ya Rasulallah, al'umarka aula bil hanini, wallahi sun fi cancantan su yi ihu alaika saboda mutuwarka hina faraktahum, domin ka bar duniya. Ka ji magana Sayyidina Umar. Kaga kenan idan aka samu Sayyidina Umar yana kuka saboda rashin manzon Allah, Sayyidina Umar sai ya ce to ai nashi ma kaɗan ne. Idan ku tutture ba ɗan adam ba, saboda rabuwa da manzon Allah, wannan kututture zai dinga kuka a masallaci. Kuma wallahi labarin gaskiya ne. Shi yasa Al-Hafiz al-Iraqi yake cewa ko da isnadin hadisin yana da rauni, maganganun Sayyidina Umar suna da hujja ta hadisan manzon Allah. Yace domin misali kamar yadda ya faɗa, yanzu labarin kututturen shi ma yana cikin littafin Ashifa, za mu iso gare shi insha Allah. Amma kafin nan labarin babu shakka gaskiya ne, yana Sahihul Bukhari, babu alamatin nubuwwati fil Islam, hadisi na 3585, ta hadisin Jabir bin Abdullahi, Allah ya kara masa yarda. Kuma ya zo ta hadisin Anas bin Malik wanda yana Sahihu Ibn Khuzaima, Ya zo ta labarin Ubay bin Ka'ab, yana al-Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Darimi da kuma Sunan Ibn Majah. Ya zo ta hadisin Buraida, wanda hadisinsa yana Sunan Darimi. Waɗannan sahabbai babu shakka sun tabbatar da labari. Abu ne wanda ya auku a cikin masallaci, duk wanda yake masallaci a ranar ya ji kukan wannan kututture. Don haka yasa al-Imam Shafi'i ya ce, ma a'ata Allahu nabiyyan ma a'ata Muhammadan. Allah bai taɓa ba ma wani annabi irin abin da ya ba ma annabi Muhammad ba, in ji al-Imam Shafi'i. Sai aka ce mar me ya faru? Al-Imam Shafi'i ya ce, a'ata Isa ihya al-mauta, Allah ya ba mu annabi Isa damar ya raya matacce. Sai ya ce, a'ata Muhammadan haninal juz'i, sai Allah ya ba mu annabi Muhammad kukan kututture hatta sumi a sautuhu, sai da duk wanda yake masallacin ya ji kukan sauti na wannan kututturen. Al-Imam Shafi ya ce, fa hadha, kaga kututture yayi kuka, akbaru min dalika, ya fi ƙarfin rayar da matacce da annabi Isa alaihi salam yayi. Kuma wannan gaskiya ne, ka zauna ka yi tunani za ka gane. Wannan ashe abin da Sayyidina Umar ya faɗa, kaga Sayyidina Umar dama annabi ya faɗa mana in ana neman masu ilimi Sayyidina Umar su ne farko, Allah ya ƙara masa yarda. Kaga maganar da ya faɗa, kukan da yake farko da abin da Sayyidina Umar ya faɗa, ya ce idan ku tutture zai yi kuka dan ka daina kusanta shi, ba ka taɓa jikinsa, to al'ummar ka tafi cancantan ta yi kuka saboda kai ya Rasulallah, saboda rabuwa da kai. Kaga wannan ai gaskiya ne. Yasa Sayyidina Umar da yake kuka kamar wannan yana rarrashin zuciyarsa ne da shi. Wannan bayanin ma na al-Imam Shafi'i kaga karfafawa ce ga abin da Sayyidina Umar ya riga ya faɗa. Zaka ganta a littafin Adabu Shafi'i wa Manaqibahu, a littafin Ibn Abi Hatim, shafi na 62. To na biyu, kaga abu na farko da Sayyidina Umar ya faɗa kenan, yana kuka. Na biyu, Sayyidina Umar sai ya ce, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, laqad balaga min fadilatika, saboda tsabar falalar da kake da ita inda rabbika a wurin Allah, an ja'ala ta'ataka ta'atahu, shi Allah sai ya mayar da biyayyar kama biyayya ce gare shi, inji Sayyidina Umar. To wannan gabar ita ce Alqadi Iyad ya datso sai ya sa a littafin nan kurum. Kaga bai ɗauko magana daga farko bai kawo ƙarshen ta ba. Allah ya masa rahama. Sayyidina Umar ya ce, saboda tsananin falalarka ya Rasulullah, Allah ya sanya biyayya gare shi, gare ka ita ce biyayya gare shi. Shine sai ya kawo aya ta 80 a suratul nisa'i, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzo to hakika ya bi Allah. A duk alqur'ani ka gaya mai inda Allah ya faɗa ma wani annabi haka in banda manzon Allah. Kaga kenan babu shakka wannan daraja ce da take nuna annabi ya samu, babu wani dan adam da ya samu irinta. Haka nan Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 10 shafin 237, yake sharhi game da maganar Sayyidina Umar, ya ce far rasulu, shi annabi Muhammad, wajabat ta'atuhu, biyayya gare shi dole ne, ba zabi ba ne. Li'annahu man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Abinda annabi Allah ya faɗa kenan, wanda ya bi manzon Allah to ya bi Allah. Saboda haka yasa alhalalu ma ahallahu rasulullah, wal haramu ma harramahu rasulullah, wad dinu ma shara'ahu rasulullah. Menene halal? Abinda manzon Allah ya ce halal ne. Menene haram? Abinda manzon Allah ya ce haram ne. Me addini? Shine abin da annabi ya shar'anta. Wa man siwar rasuli min al ulama, duk wani malami in banda manzon Allah, wal mashayikhi, duk wani shaihi, wal umara'u, duk shugabanni, wal muluku, da masu mulki, duka duk wani dan adam, innama tajibu ta'atuhum idza kanat ta'atuhum ta'atan lillah.
Ana bin malami idan me? Idan malami ya bi manzon Allah. Ana bin shugaba idan shugaba ya bi manzon Allah. Ashe kaga akwai sharadi, akwai sharadi. Wa hum idza amara Allah wa rasuluhu bi ta'atihim fa ta'atuhum dakhila fi ta'ati rasul. Saboda haka idan shugaba ya ce ayi, idan malami ya ce ayi, sai an auna da umarnin manzon Allah. Wanda shine abin da Allah ya faɗa a suratul Nisa'i aya ta 59, ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula. Kaga kowanne Allah ya ce ku bi Allah, ku bi manzon Allah, amma sai Allah ya tsaya haka. Da aka zo maganar shugabanni sai aka ce wa ulil amri minkum, babu ati'u. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul faqat. Idan aka samu jayayya sai a koma ga Allah da manzon Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Falam yaqul, shine malamin ya ce ai Allah bai ce ati'ur rasula wa ati'u ulil amri minkum ba, bal ja'ala ta'ata ulil amri dakhila fi ta'atir rasul. Ka'idar ita ce ba a bin shugaba, ba a bin malami sai ya bi manzon Allah. Wannan shine abin da zahirin Alqur'ani ya nuna. Duk wanda ya saba wa manzon Allah, wallahi ba shi da hakkin amar biyayya. Babu hujjan a cikin Alqur'ani, babu hujjan ta hadisin manzon Allah. Shi abin da Allah ya faɗa biyayya gare shi ne shi kadai, sai kuma Annabi Muhammad. Wa a'ada al-fi'la fi ta'ati ar-rasul duna ta'ati ulil amri, fa innahu man yuti'i ar-rasul faqad ata'a Allah, falaysa li ahadin idza amarahu ar-rasul bi amrin. Abinda wannan aya take karantar da mu, idan annabi ya ce ayi, baka da iko ka ce hal amara Allah bi zalika? Idan aka ce annabi ya ce ayi, sai ka ce akwai aya. A wannan rashin kunya ne. Fakadu abinda Allah ya faɗa, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Saboda haka idan annabi ya ce ku yi, sai ka ce a nemo aya. Kaga kana nufin shi kansa manzon Allah bai samu umarnin Allah a biyayya ba, wanda kuskure ne. Saboda haka yasa ba ka da iko ka faɗi wannan. Yace khilafa ulil amr, shugabanni kamar malamai su ne waɗanda idan sun ce a yi kaza, to sai an kara umarninsu da umarnin manzon Allah. La budda fi ma ya'muruna bihi an yu'lam annahu laysa ma'siya lillah. Idan malami yayi umarni, idan shugaba yayi umarni, dole sai an kwatanta shi wannan abu ya akwai sabon Allah akai ko babu, akwai saba ma annabi ko babu. Idan babu saba ma Allah, babu saba ma manzon Allah, sai a ɗauka. Kaga abu na biyu da Sayyidina Umar ya faɗa, Allah ya kara masa yarda. Abu na uku, yana kuka Sayyidina Umar ya ce bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, laqad balaga min fadilatika indahu. Falalarka da kake da shi, saboda girman da take da shi a wajen Allah, an ba'asaka akhiral anbiya'i, saboda yawan girmanka sai Allah ya ki aiko ka sai a ƙarshe, inji Sayyidina Umar. Yace wa zakaraka fi awwalihim, ya akawo ka a ƙarshe amma sai ya kira ka a farko. Kaga wannan ma magana ilimin Sayyidina Umar ne. Duk wani wanda ya samu wannan hujja daga Sayyidina Umar ya ɗauko ta. Sayyidina Umar shi ya fara faɗin wannan, ya ce saboda darajarka ya Rasulullah, kai ne na ƙarshe ta wajen aikowa, amma kai ne na farko a cikin Alƙur'ani. Ta ina za mu gani? Inda Allah ya magana akan ulul azmi, gurare biyu ne a cikin Alƙur'ani. Ulul azmi, Suratul Ahzabi aya ta 7. Ka ji abin da Allah ya ce, wa iz akhazna minan nabiyyina misaqahum, mun ɗauki alƙawarin annabawa. Kaga an haɗa su gaba ɗaya. Fa annabi Muhammad shine na ƙarshe, amma sai Allah ya ce wa minka, mun ɗauka daga gurinka, to sai aka koma farko, wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Kaji Allah da kansa ya haɗa annabawan, amma da ya tashi ƙirga su bai sanya manzon Allah a ƙarshe ba. Kaga fahimta sai na Umar ya ce to in ban da kaiwa ya samu wannan. Wannan kaga a suratul Ahzabi kenan. Ɗaya ayar kuma tana suratul Shura aya ta 13, shara'a lakum min ad-dini Ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka. Kaga nan da aka ce Nuhu, Allah sai ya dawo ce to bari mu dawo da Muhammadu tukuna. Sannan sai Allah ya ci gaba, wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Haka ne ko? An aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Kaga da aka kawo Annabi Nuhu alaihi salam, ai da sai aka kawo Annabi Ibrahim, amma Allah bai kawo ba. Shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan. Abinda yasa aka fara kawo Annabi Nuhu ba dan yana gaba da Annabi Muhammad ba, saboda ana magana shari'ar da Allah ya ba mu annabawa, Annabi Nuhu shine na farko, shi yasa aka yi misali da Annabi Nuhu. To sannan saboda kirge sai aka dawo da wanda ya fi daraja, shine manzon Allah, wallazi auhayna ilaika. Sannan aka koma jera sauran manzannin, wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa. Dama waɗannan su ne ulul azmi minar rusuli, an aqimu dina wala tatafarraqu fi. In ka dubi waɗannan ayoyin zaka ga duka Allah ya kawo Annabi Muhammad a farko. Shine abin da Sayyidina Umar yake faɗa. Sayyidina Umar yana cewa min fadilatika indahu an ba'asaka akhiral anbiya, saboda darajar da kake da ita a wurin Allah, Allah ya aiko ka a ƙarshe, wa zakaraka fi awwalihim, amma da Allah ya kawo ambato sai ka zama na farko. Waɗannan su ne afdal ulil azmi. Shine Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 11 shafin 161, ya ce don haka afdalu ulil azmi, duk malaman suna ta waɗannan ayoyin guda biyu suka gane. Idan aka ce mafi girman manzanni, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad, waɗannan su ne mafi girma. To idan aka ce mafi girma, ya za mu yi mu gane wanda kuma ya fi daraja a cikinsu? Sai malaman suna da suka lura da bayanin Sayyidina Umar, yanda Allah ya kawo wannan bayanin a cikin waɗannan ayoyi, sai aka gane afdalu ulul azmi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad shine mafi daraja a cikin ulul azmi, khatamun nabiyyin wa imamul muttaqin wa sayyidu waladi adama yawmal qiyamah. Ibn Taymiyya ya ce wa imamul anbiya'i idza ijtama'u wa khatibuhum idza wafadu. Jagoran manzannin Allah shine Annabi Muhammad, sahibul maqamil mahmudi alladhi yagbituhu bihi al-awwaluna wal akhiruna. Mutanen farko da na ƙarshe sai sun yi sha'awar matsayin manzon Allah. Sahibu liwa'il hamdi shine wanda zai yi riko da tutar godiya ga Allah. Tamfar a duniya ba a taɓa yin mai gode ma Allah kamar manzon Allah ba. Saboda haka yasa Annabi shi ke riƙe wannan tuta. Annabi ya ce duk ɗan adam a bayana yake. Idan ana maganar masu yabon Allah, saboda shi Allah zai tada mutane ƙungiya ƙungiya. Idan ana batun masu gode ma Allah, to manzon Allah yana gaba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan shine abu na uku da Sayyidina Umar ya faɗa. Abu na huɗu, Sayyidina Umar Allah ya kara masa yarda ya ce bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, laqad balaga min fadilatika indahu, saboda tsananin falalar da kake da ita a wurin Allah, anna ahlan nari, su kansu ‘yan wuta, ya wadduna an yakunu a ta'uka, yana daga cikin nadamar da suke a wuta, suna fatar ina ma a ce a mai da su duniya su yi biyayya ga manzon Allah, saboda sun ga darajar da Annabi ya samu a kiyama. ‘Yan wuta nadamar da suke, ina ma a dawo da su duniya, wa hum baina atbaqiha yu'azzabun. Sayyidina Umar ya ce gashi suna cikin wutar ana musu azaba, amma fatar su ita ce ina ma su dawo duniya su yi wa manzon Allah biyayya, domin ita ce kadai biyayya mai tasiri. Wannan ya zo a Suratul Ahzabi aya ta 66, yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim du'fayn min al'azabi wal'anhum la'nan kabira. Sayyidina Umar ya karanta wannan aya, kaga ta nuna cewar waɗanda ke cikin wuta, Allah ka saba mu ba ne, yana daga cikin nadamar da suke ba su yi wa Annabi Muhammad biyayya ba. Don haka mu da muke da rai wata babbar dama ce, Allah ka sa mu iya bin sunnar manzonka.
Wanda shine abin da Sayyidina Umar yake karantar da mu, duk mutumin da yayi watsi da sunnar Manzon Allah, to wallahi sai yayi nadama a ranar kiyama. Allah ka tsare mu. Na biyar, Sayyidina Umar ya ce, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, la in kana Musa ibn Imran. Kaga Sayyidina Umar yana magana ma da kansa ne kawai saboda damuwa. Yace, ah, to idan Annabi Musa dan Imrana a atahu Allahu hajaran, Allah ya masa wata kyauta ga banu Isra'ila, ta tafajjaru minhu al-anhar, ana cikin tafiya a rairayi, kishi ya damu banu Isra'ila, Allah ya ce ma Annabi Musa, ka bugi dutse da sanda, wannan dutsen zai fitar da ruwa. Kuma abin da ya faru kenan. Shine sai Sayyidina Umar ya ce, ah, to idan wannan kyautar ta zama ga Annabi Musa, ma za ka bi ajab, sai ni wannan bai fi ban mamaki gare ni ba, in ji Sayyidina Umar. Dan Annabi Musa ya samu wancan, wannan bai fi ban mamaki ba min asabi'ika, fiye da yatsunka ya Rasulallah. Hina naba'a minhu ma, a lokacin da aka rasa ruwa za a yi alwala, manzon Allah ya ce ku kawo ƙwarya. Ana zuwa, manzon Allah ya sa hannu, sai ruwa na bubbugowa ta yatsunsa, in ji Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Hina da ba'a min halma'u sallallahu alaika, in ji Sayyidina Umar, ya ce sallallahu alaika, Allah ya ƙara tsira gare ka ya Muhammad. Labarin wannan ruwan shi ma yana cikin littafin Ashifa, za mu iso gare shi, amma babu shakka ya tabbata, domin waɗanda suka ruwaito hadisin suna da yawa. Misali, an samu riwayar Anas. Ita riwayar Anas bin Malik tana Sahihu Bukhari da Sahihu Muslim da Al-Musnad wa gairuhum. Kuma hadisin Anas ma ya taho min khamsati turuqin, ta almajiransa mutum biyar, kowa sai da ya ruwaito labarin daga Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Sannan akwai hadisin Jabir, shi kuma hadisin Jabir almajiransa ta hanyoyi guda huɗu aka samu sun ba da labarin. Akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud, yana Sahihul Bukhari da Sunan Tirmizi. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas, yana Al-Musnad, yana kuma Al-Mu'jamul Kabir na al-Imam Tabarani. Hadisin Abdullahi bin Abbas ya taho ta hanyoyi biyu na almajiransa. Misali, hadisin Anas wanda yana Sahih Bukhari da Muslim, daga cikin riwayoyin da aka samu, kamar yadda muka ce hanya biyar aka samu wannan labarin ta Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Wannan riwayar ya ce, ra'aitu Rasulallah, na ga manzon Allah, wa hanat salatul asri, lokacin sallar asar yayi, faltaman sannasul wudu, mutane sun nemi ruwan alwala, falam yajiduhu, ba samu ba. Fa utiya Rasulullah bi wudu'in, sai aka kawo manzon Allah ruwan alwala dan kadan. Fa wada'a Rasulullah fi zalika al-ina'i yadahu, manzon Allah sai ya saka hannunsa a cikin ƙwaryan, wa amara an-nasa an yatawabba'u min, manzon Allah ya ce ku zo ku yi ta ɗiban ruwa ku yi alwala. Anas ya ce fara'aitul ma'a yanbu'u min tahti asabi'ihi, ina ganin ruwa da idanuna suna ɓuɓɓugowa ta tsakanin yatsun manzon Allah, in ji Anas. Ya ce hatta tawabba'u min indi akhirihim, duk yawan sahabban nan sai da kowa ya alwala. To kaga wannan labarin Anas kenan. Shi sai na Umar da yake abin ya faru gabansa, shi ba maganar ingancin abin yake ba, tunda da shi aka yi. Sai na Umar yana cewa idan har Annabi Musa zai bugi dutse da sanda ruwa ya bubbugo, sai na Umar ya ce wallahi bai fi ban mamaki kamar bubbugowar ruwa daga tsakanin yatsun hannun manzon Allah ba. In ka dubi bayanin Ibn Abdul Barri, dan Ibn Abdul Barri ya ɗauko bayanin babban almajirin al-Imam Shafi'i da ake kiransa al-Imam al-Muzani, al-Imam Ismail bin Yahya al-Misri, shine al-Imam al-Muzani, shi ya wanke magawar al-Imam Shafi'i, Allah ya masa rahama. Daga shekara ya rasu a hijira ta shekara ta 264, ana magana shekara 1200 da yan kai rabuwansa da duniya. To shi al-Imam al-Muzani, almajirin al-Imam Shafi'i, ya ce nabu'ul ma'i, ɓuɓɓugowar ruwa, min bayna asabihi, ta tsakanin yatsun Annabi Muhammad, ablagu fil mu'jiza, wannan mu'jizar ta fi tsanani, Min nabi'il ma'i min alhajar, fiye da a ce dutse ya bubbugar da ruwa. Me yasa? Sai in haisu darabahu Musa bil asa, domin kamar inda Alqur'ani ya gaya mana, idrib bi asaka alhajara, Allah ya ce ka bugi dutse da sandarka. Da ya bugi dutse da sandarsa, fatafajjarat minhu almiya, sai ga ruwa yana ta bubbugowa daga jikin duwatsu, daga jikin dutsen, sai da aka samu idanun ruwa har 12, adadin kabilun Banu Isra'il. Me yasa abin da Annabi Muhammad yayi yafi ban mamaki? Sai al-Imam al-Muzani ya ce li anna khurujal ma'i min al-hijara ma'hudun, saboda ai ba yau aka sani ba, an saba ganin ruwa na fitowa daga dutse, an saba gani. Bi khilafi khurujil ma min bainil lahmi wad dami. Amma idan aka ce annabi ya sa hannu ruwa na bubbugowa, kaga ruwa yana fitowa daga tsakanin jini da tsokan nama. Idan ana maganar abin mamaki, babu shakka wannan shine abin mamaki. Wa ya faɗi wannan? Sayyidina Umar. Kaga ya gwada maka Sayyidina Umar yana da zurfin ilimi ba na wasa ba, masanin Alqur'ani ne. Kuma wannan ya zo ta bayanin ma al-Imam al-Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce lam yusma bi mithli hadhihi al-mu'jiza an ghairi nabiyyina. Inda zaka tattaro tarihin annabawa karkab, duk manzannin Allah da Allah ya aiko, ba a taɓa samun irin wannan mu'jizar daga wani annabi ba sai Annabi Muhammad. Ruwa ya fito daga tsakanin yatsun ɗan adam, wallahi ba a taɓa samun irin shi ba. Haisu na ba'al ma'u min baini azmihi wa asabihi wa lahmihi wa damihi. Mu'jizar Allah, sai Allah ya fitar da ruwa daga tsakanin jini da tsoka da ƙashi da gaɓuɓɓan manzon Allah. Sai Allah ya fitar da ruwa kuma har sahabbai suka yi amfani da shi. Wannan ya zo a littafin Al-Mawahibul Jalil, littafin fiqh, in ka duba zaka gani a mujallar na farko shafin 64. Sai abu na shida, Sayyiduna Umar ya ce bi abi wa anta wa ummi ya Rasulullah, la in kana Sulaiman bin Dawud, idan Annabi Sulaiman dan Dawuda, a atahu Allahu rihan, Allah ya bashi iska, guduwuha shahrun wa rawahuha shahrun, da safe tafiyarta tafiyar wata guda ne, da yamma tafiyarta tafiyar wata guda ne. Fama zaka bi a'jab, ni wannan bai fi ban mamaki ba, inji Sayyidina Umar, min al-buraqi, fiye da dabbar al-buraq, hina saraita alaihi ila sama'i sabi'a. Idan za a turo maka dabbar da za ka hau ka tafi sama ta bakwai ka dawo a dare ɗaya. Shi Annabi Suleiman a yammaci guda iskar tafiyan wata 6 ne. To idan ka kimanta tafiyar da aka yi zuwa sama ta bakwai, waye san nisan sa in banda Allah? Sai ce wannan ya fi ban mamaki. Ashe kenan idan an daraja Annabi Suleiman da aka bashi wannan iska, Annabi Suleiman yana sarrafa ta, to ai daraja annabi da aka bashi dabban nan alburaq ya tafi sama ta bakwai ya dawo. Sayyidina Umar ce thumma sallaita subha min lailatika, a wannan daren ka dawo kai sallar asubahi a Makka. Yace wannan babu shakka yafi ban mamaki. Sai abu na bakwai, Sayyidina Umar ya ce bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, la in kana Isa ibn Maryama, idan Annabi Isa dan Maryam a atahu Allah ta'ala ihya al-mauta, Allah ya bashi damar yana raya matattu, in ji Sayyidina Umar. Babu shakka haka ne, Alqur'ani ya tabbatar Annabi Isa yana raya matattu bi iznillah. Duk inda Allah ya ce Annabi Isa ya raya matacce, zaka ga ya sa bi iznillah, da izinin Allah. Sayyidina Umar ya ce fa ma zaka bi a'jab, ni wannan bai ban mamaki ba, in ji Sayyidina Umar, min ash-shatil masmuma, a ce an yanka akuya, an gasa ta, aka zuba mata guba, aka kawo ta gaban manzon Allah. Hila kallamatka, manzon Allah ya gatsa akuya ta yi magana ta ce ya Rasulullahi ka daina cina. In ji Sayyidina Umar. Ya ce ni wannan ya fi ban mamaki, kuma wannan gaskiya ne, amma labarin yana da rauni. Sayyidina Umar yana cewa faqalat, akuya sai ta ce la ta'kulni, la ta'kulni fa inni masmuma, karkaci ni ya Rasulullah, saboda an sa min guba. Wannan kalmar cewa ita akuyar ta faɗa Ya zo ta hadisin Abdullah bin Abbas, amma riwaya tana da rauni, yana silsilatu da'ifa, hadisi na 6441. Amma akwai malaman da suke inganta shi cewar haƙiƙa akuyar ce ta gaya wa manzon Allah. Wannan daga cikin malamai akwai Ibn Taymiyyah. In ka dubi Majmu'u Fatawa mujallal 35 shafin 217, shi yana cikin malaman da suke tabbatar da babu shakka akuya ta yi magana da Annabi Muhammad. Ya ce faƙat sabata fi siha, labari ya tabbata a ingantattun littafai, bal bin naqlil mustafi. Ya ce kai labarin ma da aka samu, da aka ɗauko labarin ya wuce a ƙaryata, labarin ya taho da ɗimbin yawa. Me ya faru? Annan nabi sallallahu alaihi wasallam ahadallahu al-yahudiyya ama Khaybara, ranar da aka tafi yaƙin Khaybar bayan an ci nasara shekara ta 7, sai ga wata bayahudiya ta kama akuya, shatan mashwiya, ta gasa akuyar saboda ta samu labari annabi ya fi son gasasshen nama, saboda haka sai ta gasa akuyan ta kawo ma annabi a matsayin liyafa saboda sauƙin halin manzon Allah. Ka duba yaƙi aka je, ba a ma bar garin yaƙin ba. Idan a yanzu ne fa ka yaƙi mutane su kawo ma abinci, ba za ka ci ba. Amma annabi saboda sauƙin halinsa, bayahudiya da ta kawo naman sai annabi ya karɓa. Fa akala minha luqma, annabi ya ci loma ɗaya. Sun maƙala, sai annabi ya ce masa habbai, inna hadhihi tukhbirni anna fiha summan, wannan akuyar tana bani labarin cikinta akwai guba. Shine sai na Umar ya ce to idan akuya an yanka an ma gasa, to shi annabi Isa ya tada matacce ne, ai ba a gasa mataccen ba ko? To wannan akuyar fa an yanka, an fede, an gasa, an daddatsa, an kawo ta gaban manzon Allah, sai ga akuyar tana magana da annabi Muhammad. Sai da Umar ya ce wannan ya fi ban mamaki akan abin da annabi Isa alaihi salamu ya yi. Wato dukkan su babu shakka mu'jiza ne kuma daraja ce da Allah ya ma kowanne, amma abin da Sayyidina Umar yake mana ishara, babu kamar annabi Muhammad. Duk kyautar da ka ji Allah ya ma wani annabi, in ka kara da wanda Allah ya ba annabi Muhammad, zaka ga cewar wannan kyautar bata kai na manzon Allah ba. Yace na takwas, bi abi anta wa ummi ya rasulullah, laqad da'a Nuhun ala qaumihi. Sayyidina Umar ya ce annabi Nuhu yayi addu'an halaka ga mutanansa. Inji Sayyidina Umar, wanda ya zo a suratu Nuhin aya ta 26, annabi Nuhu ya ce rabbi la tazar alal ardi minal kafirin dayyara. Annabi Nuhu ya ce ya Allah, in dai kafiri ne kar ka bar wani mai iya kwana a gida da rai, Allah ka hallaka su gaba ɗaya. To sai Sayyidina Umar ya ce walau da auta mislaha, da kayi irin wannan addu'ar ya kai Muhammad, alaina akan mu, la halakna an akhirina, da daga kanmu zuwa ƙarshen duniya mun halaka. Da annabi ya yi irin wannan addu'ar da annabi Nuhu ya yi, to da Allah ya naɗa duniyar gaba ɗayanta saboda ba ta da amfani. Shi yasa ya ce la halakna an akhirina faqad wuti a zaharuka. Sai na Umar ya ce ni na sani kafiri ya taɓa taka bayanka da ƙafarsa. In ji Sayyidina Umar, kafiri ya taka bayan manzon Allah da ƙafansa. Wa udumiya wajhuka, da aka zo yaƙin Uhudu aka yi maka raunuka, fuskarka ko ina jini ke zuba. Wa kusirat ruba'iyyatuka, aka karya ma haƙora a wannan yaƙi. Wannan duk a gabana aka yi. Sai gashi fa abaita an taqula illa khaira, ka ƙi ka faɗi wata magana face alkhairi. Fa qulta, addu'a kawai muka ji kana cewa Allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka gafarta wa mutane na dan kuwa ba su sani ba ne. Ka ji manzon Allah fa kafirai suka yi mai wannan ta'adi, amma annabi sai yana musu addu'a. Shine sai na Umar yake cewa ashe kaga darajarka ta fi ta annabi Nuhu alaihi salam. Maimakon ka yi addu'a Allah ya hallaka su, sai kana cewa Allah ka gafarta musu. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu gazwati Uhud, hadisi na 1792, kuma yana al-Musnad hadisi na 457, yana silsilatu sahiha hadisi na 3175.
Abu na tara, Sayyiduna Umar ya ce, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, laqad ittaba'aka fi ihdathi sinnika wa qisari umrika. Ya Rasulallah, na lura da cewar gashi dai shekarunka ba su yi yawa ba. In ka dubi shekarun da Allah ya ba mu Annabi Muhammad, shekara 63, wanda duk malaman tarihi sun tabbatar da shi. Shekara 63 manzon Allah ya karɓi ransa. Shi da kansa ma annabi ke cewa, Allah kar ka bar ni yi tsawon rai. A me yasa annabi ya ki yarda Allah ya bar shekai 100 ko 120? Saboda kada sunnarsa ta rikicewa al'umma. Domin idan manzon Allah ya kai shekara 100, akwai sunnonin da shi kansa zai daina aiki da su saboda jiki ya yi rauni. To don haka manzon Allah bai son in ya tafi, idan aka ce ga sunnar annabi, sai ka ce, "Ah, sunnar yana yaro ko yana tsoho?" Sai manzon Allah ya ce, to Allah kar ka banni ma in yi mummunan tsufa, in mutu inda sunna ta ta dace ga yaro kuma ta dace da tsoho. Sayyidina Umar ya ce, Allah ya baka shekaru kaɗan, in ji Sayyidina Umar, amma in ka ɗauko annabawa gaba ɗayansu waɗanda suka bi ka, in ji Sayyidina Umar, waɗanda suka bi ka duk da ƙarancin shekarunka, lam yatba Nuhan fi kibari sinnihi. Sayyidina Umar ya ce, wallahi adadin da suka bi manzon Allah ba su bi Annabi Nuhu ba. In ana maganar wanda ya fi yawan shekaru, yawan shekaru a rayuwarsa wa ta wajen wa'azi wa tuli umrihi da yawan shekarun da Allah ya bashi, babu kamar Annabi Nuhu alaihi salam. Sai ya ce, falaqad amana bikal kasiru, haqiqa waɗanda suka yi imani da kai suna da ɗimbin yawa. Kuma gaskiya ne, a zamanin ma Sayyidina Umar kenan, bare yanzu ka dubi duniya karkab, duk inda musulmi yake a dalilin manzon Allah ya karɓi addini, ko kuma ba a ƙare ba har zuwa tashin kiyama. Sai Sayyidina Umar ya ce, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Shi Annabi Nuhu babu waɗanda suka yi imani da shi face kaɗan, kuma Allah ne ya faɗa. Sai ya ce na goma, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, law lam tujalis illa kufuwan laka, inda a ce ba ka zama sai daidai da kai, ma jalasnaka, wallahi da ba mu zauna kusa da kai ba, in ji Sayyidina Umar. Walau lam tankih illa kuf'an laka, inda a ce ba za ka auri mace ba sai daidai da kai, ma nakahta ilaina, da baka auri wata a cikin mu ba. Sai na Umar ya ce, walau lam tu'akil illa kuf'an laka, inda a ce baka zaunawa ka ci abinci sai daidai da kai, ma akalna da ba mu ci, ma akaltana, da baka ci abinci da mu ba. Amma gashi labista sufa, kana sanya tufafi irin na talaka, wa rakibtal himara, ka hau jaki kamar yadda talaka ke hawa jaki, wa wada'ta ta'amaka bil ardi, baka yadda a dora ma abinci akan tebur ba, sai dai a aje a doron ƙasa. Wala aqta asabi aka, bayan ka gama cin abinci kake lashe yatsunka da kanka, tawabu'an minka, saboda nuna baka da girman kai. Sai na Umar ya ce, sallallahu alaika, tsira da amincin Allah su tabbata gare ka ya Rasulullah. Waɗannan kalmomi da sai na Umar ya faɗa babu shakka gaskiya ne. In ka dubi cin abincin manzon Allah, don akwai ranar da Aisha matarsa, ita kan ta Aisha take tambayar Annabi, take ce masa, me yasa kake cin abinci ba irin yadda manyan mutane suke ci ba? Sai manzon Allah ya ce mata, ya Aisha, law shi'tu lasarat ma'iya jibalun az-zahaba, da na so, inda na ga dama, in na ce Allah ka mayar min da duwatsun garin nan kaf su zama zinari. Manzon Allah ya ce, wallahi a kiftawar ido Allah zai mayar. Ya ce, atani malakun, musamman a karan farko kafin ma a tafiyar, kafin tafiyar ta yi nisa, Allah ya turo mala'ika ga Annabi Muhammad. Faƙala, sai mala'ikan ya ce, inna rabbaka yuqri'uka salama, Allah yana karanta maka sallama ya kai Muhammad, in ji mala'ikan. Sai da ya karanta sallamar Allah ga Annabi Muhammad. Wa yaqulu laka, Allah ya aiko ni da saƙo, ya ce in tambaye ka, in shi'ita kunta nabiyan malikan, Allah yana baka zaɓi tsakanin biyu, a baka annabci, a baka mulki, kamar Annabi Suleiman. Kaga Annabi Suleiman ga mulki ga annabci. In kaga dama, kaga sai da Allah ya ba da zaɓi ga manzonsa. Wa in shi'ita abdan, in ko kaga dama sai a baka annabci amma rayuwarka irin ta bayi. Idan aka ce bayi, bawa na ɗan adam, rayuwar ta zama irin wannan. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a lokacin da aka turo wannan mala'ikan, dama akwai mala'ika Jibril yana kusa da ni, sai ga wannan mala'ikan ya zo. To da mala'ikan ya ce ga zaɓin Allah, fa ashara ilayya Jibrilu, mala'ika Jibrilu sai ya min ishara, sai yana cewa ba'a nafsaka Muhammadu, sassauta, sassauta. Wato yana bawa annabi shawara, kar ka yadda ka zaɓi annabi mai mulki. Saboda haka faƙultu, ni kuma sai na ce nabiyan abdan, ya Allah, na zaɓi in zama annabi amma rayuwa ta irin ta bayi, ba ma mutum mai yanci ba, rayuwa irin ta bawa. Shine Aisha ta ce fa kana ba'da zalika, daga wannan lokaci, la ya'kulu muttaki'an, idan abinci yana tebur ba zai ci ba. Manzon Allah baya cin abinci akan tebur ko akan wani abu, sai dai a doron ƙasa. Shi yasa sai na Umar yake cewa baka cin abinci sai an aje shi akan doron ƙasa. Wa yaqulu, annabi sai yana cewa akulu kama ya'kulu al-abdu, ni zan ci abinci ne yanda bawa yake ci. Wa ajlisu kama yajlisu al-abdu, kuma zan zauna zaman cin abinci kamar yanda bawa yake irin zaman. Ba wai haramun ba ne. Aka ga shi zabi aka bashi ko? Zabi aka bashi. Saboda haka yau dan ka zauna akan tebur ka ci abinci ba laifi ba ne, baka saba ma sunnar Manzon Allah ba, illa dai abin da shi annabi ya zaba kuma wannan sai ya fi dacewa da rayuwarsa. Saboda me? Mabiyan manzon Allah kashi biyu ne, akwai mawadata, akwai matalauta. Idan da annabi sallallahu alaihi wasallam zai riƙa cin abinci a saman tebur, da ya zama sunna, talaka ya shiga wani hali in bai da kuɗin tebur. To sai annabi yana ci a ƙasa, kaga an zo cikin sauƙi. Kuma wannan labarin ingantacce ne, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 544. To bari mu ƙara aya guda. Wa qad qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa a Suratu Ali Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allah. Kaga wannan wata hujja ce take nuna maka darajar manzon Allah. Ka gaya musu, in ji Allah, in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, sai ku bi ni, yuhibbukumullah, kafin Allah ya so ku. Kaga an samu sharadi. Saboda ka in dai kana son ka samu son Allah, sai ka bi manzon Allah, biyayyan nan kuma sau da ƙafa, duk da ƙiyayyar maƙiya Allah. Saboda ka bi sunnar Manzon Allah. Wallahi duk sa'ilin da kai riko da sunnar Annabi Muhammad, kana daɗa samun son Allah da kusantar Allah. Ba yanda za a yi bawa ya samu son Allah sai ya so Annabi Muhammad. Wanda sharaɗi ne, don abin da aya ta tabbatar kenan. Ayoyi ne guda biyu da Allah ya kawo su a jere. Shine Alqadi Iyad ya ce wa ruwiya, an ruwaito labari, annahu lamma nazalat hadhihi al-aya, a lokacin da wannan aya ta sauko, qalu, sai suka ce inna Muhammadan yuridu an nattakhidahu hananan, lallai Muhammadu yana son mu riƙe shi wato da tausayi, ya zamanto dolanka ne sai ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar takhadhatin nasara Isa, kamar yadda nasara suka riƙe Annabi Isa alaihi salam. Da mutane kafirai suka faɗi wannan, fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da gaban aya ta 32, qul ati'u Allah war rasula. Allah ya ce ka gaya musu ku bi Allah da manzonsa, in kun kifa, Allah ya ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Wannan ya nuna cewar Allah bai son kafirai, don duk mutumin da ya juya ma annabi baya, to babu shakka ya kafirce ma Allah, ya kafirce ma addinin musulunci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سعرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.